Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar da cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 4 ga watan Maris ɗin shekara ta 2026 miladiya. Ba ya comeback ba. Eh, comeback bai tabbata ba ko na minti guda, an yi go back ne kawai. Tawagar 'yan wasan Barcelona sun koma gida a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Amma ka san me? Sun burge ni saboda sun gaskata bayani na ko shakka babu dangane da wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Dole mu dubi wannan kara, za mu ji yadda tawagar 'yan wasan Barcelona haƙar su bata cimma ruwa ba a wannan kara, za mu ji yadda suka zo irin saura kiris ɗin nan, amma sai lissafi ya rushe gaba kiɗa a cikin sassanin wannan ƙungiya, tunda 4-3 aka tashi ƙwarai da gaske. Za mu yi duba na tsanaki dangane da tawagar Hansi Flick da yadda wannan kara ya kasance tsakaninsa da Atletico Madrid a gasar cin kofin Copa del Rey ta ƙasar Spaniya. Eh, sai mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Liverpool, wacce ba ta ji jiki ina ga maka. Liverpool ba kanta, abubuwa sun kwaɓe mata gabaki ɗaya a karawan da suka yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dama na ce muku ai duk wanda ba shi da abin da zai asara to ka ji tsoron sa. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ba ta da abin asara yanzu haka a gasar ajin Premier, kuma gashi a wannan karawa ta nuna haka, duba da cewar ta samu nasarar doke Liverpool kuma ta zuba mata ƙasa a cikin aikin da take a halin yanzu a ƙoƙarin su na ganin sun dangana gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai. Za mu dubi fafutukar da jerin ƙungiyoyi suke na ganin sun samu tikitin gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa. Liverpool ta taka wasa a wannan rana ta Laraba, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa ƙarfe 8:30 za ta tunkari Chelsea, yayin da Manchester United za ta kai ziyara filin wasa na St James domin tunkarar Newcastle United. To za ka karɓi bayanai duka dangane da waɗannan ababen duka da na gaya maka a fafutukar da ake na ganin an samu jerin ƙungiyoyi da za su dangana gasar cin kofin zakaru a kakan wasa mai zuwa a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Sai kuma mu je saman teburi. Tunda a ƙasar Ingila ka sani rikici ake har yanzu na maganar lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Man City za ta tunkari Nottingham Forest ƙarfe 8:30 a daidai wannan lokaci. Ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta kai ziyara filin wasa na Amex domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, duka dai a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Duk za ka ji bayanai kan waɗannan wasannin dalla-dalla, bayani bayan bayani, bayani mataki-mataki, domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ka san dukkan ababen da suke tafiya a duniyar ƙwallon kafa a daidai wannan gabar ko shakka babu. Na san da yawa daga cikin ku damuwar ku karawar Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Daga nan za mu fara taɓa liya dole mu, tunda a nan ne bayanai suka fi yawa ƙwarai da gaske a cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Kamar yadda fara bayani, tawagar 'yan wasan Barcelona sun gaskata bayanin da na yi 100% a cikin wannan wasan, saboda na kai mako 2 ina ga muku akwai sauran wasa. Na kai mako 2 ina faɗan cewa akwai sauran wasa a wannan kara, saboda kamar yadda na muka bayani, tawagar 'yan wasan Barcelona ita dama an gina ta ne saboda zura ƙwallo a raga. Flick babban damuwarsa kawai yadda ƙungiyarsa za ta zura ƙwallo ne, ta zura ƙwallo, ta zura ƙwallo a kullum a kodayaushe, shine babban damuwarsa, ba wai zance na maganar tare gida ba. Kuma ka dai gani a wannan kara sun haɗa damarmaki, dan ma Barcelona sun buga sama da minti 60 a wannan kara da mutane biyu da ba sa cikin tawagarsu ne, dan 'yan wasa guda biyu Atletico suka buga wasa. Ɗan wasa Fermin Lopez da shi da Ferran Torres duka tawagar 'yan wasan Atletico Madrid suka taka wasa. Na riga na gano cewar duk lokacin da ya zama da cewar Barcelona za ta tunkari wata ƙungiya wacce take tare gida, ka gane irin masu kwanciya su tare gidan nan, babu abin da Fermin Lopez yake tsinana, hayaniyarsa kawai ke zuwa ya buga, idan an cire shi an cire shi kenan. Shi yasa na ji mamaki da tun wuri, tun hutun rabin lokaci da Flick bai sauya shi ba. Na ji matuƙar mamaki ƙwarai kuwa. Shi kuma Ferran Torres dama ka san gwani ne kuma gwarzo ne wajen barar da damarmaki, billahi lazi na ga maka. Ko matsalar da aka samu shine ko ka garan nan Marc Bernal zai je tsakiyar fili aikin sa, zai kuma shiga guraben zira ƙwallo ya aikin ɗan wasa Ferran Torres ɗin wajen ganin cewa ya zira ƙwallo ya raga. Kai, ana Barcelona suka samu yaron nan ne ka wannan Marc Bernal ɗin shekin yaro ne fa, ina gama, billahi lazi ba ƙaramin shekin yaro ba ne. Aina Barcelona suka samu? Ya kamata a binki wannan La Masiyan nasu, gaskiya kamata a dinga duba a ga irin 'yan ƙwallon da za a bar musu dinga ɗauka, saboda wasu 'yan ƙwallon bai kamata ana barin suna zama a cikin sassanin Barcelona ba ne kawai, saboda sun musu yawa. Yanzu kaga a tawagar Pedri da shi da ɗan wasa menene sunan shi Marc Bernal da karaman tawaga, ko da ke Pedri siyo shi akai, amma duk da haka a ƙungiyar ya girma ƙwarai kuwa.
Ga Lamine Yamal shi ma, duk 'yan wasan da suka taka rawa ne a cikin wannan kara 100%. Kamar yadda nake maka bayani dangane da wannan kara, farkon wasan Barcelona ta yi abin da ake tsammani. Kwarai kuwa, abin da ake tsammani shine dama ta haɗa damarmaki, kuma ta haɗa damarmakin bula adadin Ferran Torres ya dinga asarar damarmakin. Nace to bari mu gani kafin a tafi hutun rabin lokaci, shin za su iya zira ƙwallo ko ba za su iya ba. Tun a wannan lokacin Ferran ya samu damarmakin, nake ji a jikina cewar magoya bayan ƙungiyar wanda suke ta ihu, suna ta kururuwa, suna ƙoƙarin tura tawagar 'yan wasan ƙungiyar su samu nasara a cikin wannan wasa, suna buƙatar ƙwallo a raga. Ka san akwai abin da ake saboda magoya ba sai ka ba su wani abin da za su riƙe a hannunsu. Ƙwallon nan da ɗan wasa Marc Bernal ya zira shine abin da ya farfaɗo da kuzarin su ba magoya baya suka ci gaba da ihu tare da nuna cikakken goyon bayan su. A lokacin da ɗan wasa Rafinha ya zira wannan bugun da kasi mai tsaron gida, na ce to wannan wasan yanzu na samu tabbaci ni ma, duk da cewar ina da tabbaci tuntuni na cewar akwai sauran wasa a cikin wannan kara. Da aka tashi a wasan, Alhaji Kabiru ce da ya kira na musamman, kira na waya ba, ya ce min billahi lazi yan Barcelona sun tara musu ruwa a zuciya. Nace to ni da ma na gaya muku, na riga na faɗa. Su Nuruddin ya zo ga bayani, ya ce wallahi tallahi in dai Barcelona suka ci wasa sai na ci kaji guda biyu. Billahi kuma nace masa na yadda, mu je zuwa haka, mu je zuwa haka. Eh, Alhaji Nuruddin na Yola ba shi dai ina gama. Amma kuma bayanin shine a daidai wannan gabar tawagar 'yan wasan Barcelona, duk da ka tsira da gajinka guda biyu, Nuruddin, ka tsira da su tabbas, da kai da Abubakar Ahmad na Gombe duk kun tsira da kajinku ƙwarai da gaske, amma fa da kyar kuka shafi, da kyar aka baku. Billahi lazi da aka dawo tun rabin lokaci, wallahi lokacin da Barcelona ta zira ƙwallo na uku, jikina bani sun gama cin ƙwallo a cikin wasan. Ni ban san me faru ba, wallahi ina ji a jikina suna zira na ukun nan, jikina bani ci to Barcelona sun gama cin ƙwallo a wannan wasa. Amma suka ci gaba da damar mace. Wallahi tun da aka zira ƙwallo na uku, jikina bani kawai sun gama cin ƙwallo, haka za ta tashi 3-0 nan ya ishe su. Nace to fa ikon Allah kenan. Wallahi jikina bani. Tun daga nan kuma shikenan sai zance kawai ake na magana karkare wannan kara gaba kiɗa tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu, Atletico Madrid a wannan wasan. Amma fa duk da an doke Barcelona, kamar da na gaya maka, Ferran dama da shi da Fermin sun dai buga wasan ne kawai, sun zo sun tallafa Barcelona shikenan. Sun zo sun tallafa Atletico kai abuwa. Don wannan Atletico suka buga wasa ba Barcelona ba gaskiya. Barcelona ta buga da ƙarancin mutum biyu ne a lokutan da waɗannan 'yan wasa suka kasance a filin wasa. Amma kaga wanda suka yi ƙwallo, kaga Lamine Yamal ɗin nan ko ban san wani irin yaro ba ne shi. Ban sani ba gaskiya. In dai maganar zunzurutun madaran ƙwallo ne, ka bar wa yaron nan, musamman a lokuta masu muhimmanci. Da yake taka wasa a wannan karawansu da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Inter Milan kawai nake tunowa. Matsalar shi ne yana buƙatar ya fara zura ƙwallaye ne a cikin waɗannan wasannin domin ya ɗauki rawar da ya taka ya kai ta ga mataki na gaba da za a dinga tattauna a kanta. Ka san a wannan wasan sau 14 yanki mutane a wasan. Ya yanki mutane, ci Allah ya ji wannan lamba ukun fa in ya tura fa ba iya tare shi. Wala ba iya tare shi. Wani ƙwallo da ya samu, ƙwallon da ya saro ba bana ya zira a raga, sai dai yanki Lukman namu. Na ci Allah sarki Ademola Lookman, waya kai ka dama kai ma waya kai ka bar 'yan wasan baya su yi aikin sa a wannan wurin mana. Waya kai ka? Na ga maka Lamine Yamal ɗan ƙwallo ne wanda idan za a tafi yaƙi za ka iya ɗaukar sa ka tafi kuma ka je ka samu abin da kake buƙata ko shakka babu. Bayanin kenan kawai a daidai wannan gaba. Sai Marc Bernal da fara magana kansa, Bernal ɗan bon ne. Kamanta ka san dama a faifan bidiyon da ya gabata lokacin da nake sharhi kan wannan kara na gaya maka bayani guda ɗaya. Na ce maka a wannan karan ɗan wasa Pedri da shi da Marc Bernal za su kasance masu matuƙar muhimmanci saboda ana buƙatar riƙe wasan. Sun riƙe ko ba su riƙe ba? Sun riƙe. Yanzu ko Frankie ya dawo ma fa ƙarshe in ni ne Flick wallahi zai kalli yaron nan ne kawai. Allah kallon sa zai yi. In an samu lokutan da ake buƙatar yaron ya huta saboda ya kwana biyu baya ƙwallo, sai a cire shi, dan wasa Frenkie don ya samu nasarar murza wasu mintuna shi ba a cikin wasanni, tunda wasannin suna da yawa yi. Amma kaga Pedri nan da shi da wannan Marc Bernal din, in za a shekara ana ƙwallon nan, Atletico babu abin da za su gane na ga maka. Kamar yadda mai horo su Hansi Flick ya faɗa, ya ce shi idan an tambaye shi zaɓi ɓangaren da suka fi taka rawa ko wani ɗan wasa da ya fi taka rawa, ya ce ɓangaren 'yan wasan sa da baya shi ne ɓangaren da zai ɗauka a cikin togar ƙungiyar ta wato Barcelona, ɓangaren da suka fi taka rawa da kuma 'yan wasan da suka fi taka rawa a cikin wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Babu wani ja. 'Yan wasan baya sun taka rawa. Mai tsare ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona Joan Garcia wasu ƙwallaye guda biyu zuwa uku ne kawai zaka iya tunowa ya ture. Sosai mako shi ma ya ba da tasa muhimmiyar gudunmawa ko shakka babu. Kawai dai kamar da na faɗa maka, haƙar ne bata cimma ruwa ba gabaki ɗaya. Haƙar ne bata cimma ruwa ba, amma sun yi ƙoƙari 100%. Sun taka rawa kuma sun gaskata bayani na cewa akwai sauran wasa. Na gaya maka muna magana da shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona bana shi da kansa sai da ya furta cewar 'yan wasan sun taka rawa kuma sun shammace shi ko shakka babu. Ahab.
Na ga ma ƙungiyar da aka gina ta saboda zira ƙwallo a raga, ka manta da zancen kawai. Ka manta in dai irin waɗannan wasannin ne za su iya cin su. Shi yasa nake ganin na gaba da na ga Nura wani kwanakin ba suna da dama a gasar cin kofin zakaru ba. Suna da dama a gasar cin kofin zakaru, kuma wannan kara ta baka tabbacin haka. Nuruddin na san da safe zai zo yi ta bayani. Alhaji Nuru Jalingo zai zo yi ta bayani, yi ta bayani, yi ta bayani. Ba damuwa, sai ka zo. Za ka yi bayani saboda tabbas bayanin ka tabbata na cewar babu wani zance na maganar comeback, amma fa da kyar ka sha ya fi da kyar aka kama ka a daidai wannan gaba. Su Umar ba sun yi ta bayanin su, muna kallon su mu ce musu komai baya. Yana ta bayani ce shi dai ka gane cewa fa an tara masa ruwa a zuciyarsa kawai cewa ya comeback ba tabbata ba, shikenan alhamdulillah sai ji bacci. Da an ci Barcelona abada cin su aka aida ka gani biki za su zauna su dai billahi lazi. Amma ko ba komai a wannan karani na gama kun karɓi ruwa a cikin zuciyarku ko shakka babu, kuma an gaskata bayani na. Ni na kai sati 2 na gama akwai sauran wasa a wannan kara. Haba malam, kai dai bari. Rafinha, kaftin ɗin ƙungiyar ta Barcelona a wannan dare ya bayyana cewa yana alfahari da tawagar ɗan wasansa da irin rawar da suka taka a cikin filin wasan. Yace idan har za su ci gaba da taka irin wannan rawa daga yanzu a ƙarshen kakan wasa, tabbas za su samu ƙarshen kakan wasa mai kyau kamar da ya bayyana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kaftin ɗin nata a wannan dare ya bayyana cewa bai ji daɗin yadda aka duke su a cikin wasan ba, amma fa tabbas ya ji daɗin rawar da suka taka, kuma rawar da suka taka ta cancanci samun tikitin wasan ƙarshe a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey. Rafinha ya tabbatar da cewar rashin taka rawansa a wato mintuna 90 na farko a wannan kara da suka yi da Atletico Madrid a Wanda Metropolitano shine abin da yasa ba za su samu wannan tikiti na dangana wasan ƙarshe ba. Yace babu magana uzuri. Gwagwarmayar da suka yi a wasan farko shine abin da ya ja musu wannan abin. Yace to ai kai baka nan. Eh, kai baka nan. Nace to sai a koma wannan ƙwallon da Barcelona ta zara aka kashe ta. Kaga da ƙwallon sa an bar musu da ta yi tasiri a wannan wurin, amma kuma mun kuma maganin amma da ni da wanda babu shi a cikin lissafi a daidai wannan gabar ko shakka babu. Rafinha ya bayyana jin daɗin sa ƙwarai da gaske kamar da kaji, inda ya bayyana cewa in har suka ci gaba da tafiya akan irin wannan rawa za su samu ƙarshen kakan wasa mai kyau, inda ya godiya na musamman ga magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona saboda fitowa da suka yi kan jiki kan ƙarfi suka goyi bayan ƙungiyar. A nasa ɓangaren, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ya bayyana matuƙar alfaharinsa dangane da rawar da jerin 'yan wasansa suka taka shi ba. Yace ya ji daɗi ƙwarai da gaske, shi da kansa ya faɗa ka ya ce amma kuma ya ji takaicin ficewa da suka yi a wannan gasa na cin kofin Copa del Rey. Mai horaswa Hansi Flick ya bayyana cewa tabbas haka za su ci gaba da takawa mataki-mataki domin ganin cewa sun kai ga gaci a wannan kakan wasan, tunda akwai sauran wasanni a gaban su, musamman a gasar cin kofin La Liga da ma gasar cin kofin mene, gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai kamar yadda Flick ɗin ya bayyana. Flick ya bayyana cewa Barcelona ta samu damar maki akalla 4 zuwa 5 wadda ya kamata a ce ta zira ƙwallo. Nace to ka kira suna mana, ka ce dan wasa Ferran Torres ya samu damar makin da ya kamata a ce ya zira ƙwallo a raga kawai kai tsaye. Shikenan magana ya riga da ya kare. Mai horoson ya bayyana cewa a daidai wannan lokaci bayan wannan rashin nasarar da suka yi za su koma su ƙara gyara lissafin su, su ƙara sauya tunani domin ganin cewa sun dawo, dan babu lokaci, akwai sauran wasanni a gaban su kamar yadda ya bayyana ƙwarai da gaske. Flick din ya bayyana cewa babu wani abu da ya samu dan wasa Pedri na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona duk da sun yi kasadar amfani da shi a mintuna 90 na wannan kara. Yace abin da ya sa kaga suna magana kenan a wani mataki. Ka san akwai lokacin da yazo yana cewa a cire shi ne, suka je suka yi wani ɗan takaitaccen magana, Pedri ya koma filin wasa ci gaba da taka wasa, cewa kar a cire shi, cewa a bar shi, su kuma suka yi kasada suka bar shi kuma ya taka mintunan da aka tashi. Ya bayyana cewa gajiya ce kawai ta sa shi yawan wannan zama a cikin filin wasan da wasu suke ganin cewa kamar ɗan wasan ya samu rauni, ki babu komai. Ya wartsake ƙwarai da gaske. Mai horoson ya bayyana cewa dole ne su dage su ci gaba da taka irin wannan rawa a wannan mataki idan har suna son samun wani abin kirki daga yanzu a ƙarshen wannan kakan wasan. Kasan fa sun shiga tashin hankali, musamman raunukan 'yan wasan da suka samu. Jules Kounde ya tafi, aka sako dan wasa Alejandro Balde shi ma tafi, kamar Balde dama ba shi da lafiya ne ban naka. Shi ma kawai ya shiga wasan ne saboda Barcelona ba su da wanda za su saka a wannan wurin. Amma haka nan kuma Flick ya sauye-sauye ya ci gaba da buga wasan babu waɗannan 'yan wasa gabaki ɗaya. Babana Joao Cancelo ba har yanzu da sauransa ba. Billahi lazi ina kallon sa kawai tunanin gasar cin kofin duniya nake na ga maka. 2026 nan ba wala Cancelo ya iya bola yanzu sosai ma kuwa. Yasa ne yadda da maganar Usman Bala, ina yadda da maganar sa na cewa yanzu dole Balde sai ya jira in dai har kowa na da lafiya. Wala Cancelo da sauransa bai karkare ba tukuna, za mu jira mu gani. Eh, ana zancen Jules Kounde da shi da Alejandro Balde za su yi jinya na akalla makonni 3 kafin su da fagen daga su ci gaba da taka wasa ga ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, wanda yanzu ba ta da wani aiki face gasar cin kofin La Liga da gasar cin kofin zakaru ko shakka babu. Eh, sosai ma kuwa.
Bara dai mu jira mu ga yadda al'amarin zai kasance a cikin sassanin wannan ƙungiya ta Barcelona nan da 'yan kwanaki masu zuwa, tunda kamar da Flick ya bayyana, akwai wasa a karawansu da Athletic Bilbao ƙarshen mako kafin su fara nazarin tunkarar Newcastle United a gasar cin kofin zakarun ta nahiyar Turai, a cewar mai horaswa Hansi Flick da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kasan me, mu dangana gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kawai yanzu. Fafutukar dangana gasar cin kofin zakaru da kuma yaƙin neman lashe kofin na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila gabaki ɗaya. Akwai Bilyaminu Nasiru Mada na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na musamman ya zo same ni. Yake min wai dan Allah da na bakar in shigar da su ɓangaren taka haye. Dan Allah ni ji masa to shikenan. Bari mu gani dai, ka san in na zo na ne nazari, ni ma na gane zan ne nazari daga ina so a ci suwa ne. Kawai ba ruwa na, sai yanzu ci wasan ku taka haye ne kawai. Wallahi tallahi na ga maka. Gashi Liverpool a wasa nace wasan su taka haye ne, aka taka sa aka haye. Su sun takuma an gama kawai, ina ga maka wallahi sun taku. Liverpool ainihin taka sa aka yi. Karawansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ina ga ba gaskiya. Asalin murza su aka kawai aka wuce, magana ya riga da ya ƙare, ina ga maka. Wolves ɗin da ke kasan teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Liverpool da take yaƙin shiga gasar cin kofin zakaru, ita ne ƙungiyar ta Wolves ta musu wannan yankan ƙaunar ta kuma samu nasarar hayewa, wato wannan wasa ta samu ɗaukar maki 3 a cikin sa gabaki ɗaya. Haba malam. Liverpool fa ina ga maka yanzu sun dawo matakin kullu hafi musiba ne kawai. Billahi lazi wa ma biya illa bala'un yataqaddalu nasu bi ghairi dalil. Ina ga ma gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a daidai wannan lokaci, irin wannan wasan da suka yi da Wolves shine irin wasan da ake kallo a wannan kakan wasan, sai ka ce to ga ainihin wasan da ya baka a cikakken bayani tare da fassarar abin da kakan wasan Liverpool ta kasance ƙwarai da gaske. Shine kawai bayani. Wasa ne wanda ya kasance sun mamaye shi gabaki ɗaya, sun riƙe wasan gabaki ɗaya, sun maida wasan nasu gabaki ɗaya, amma kuma harin zura ƙwallo na farko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Wolves ta kai a minti na 78 ta zura ƙwallo a cikin wannan kara. Nace to ai ka ji hayaniya. Mintunan ƙarshe na cikin kara ma ta ƙara zura ƙwallo na biyu ta kuma samu nasara a cikin wasan. Liverpool ɗin da muke ganin cewar a kwanakin baya-bayan nan ta fara farfadowa. Ta fara farfadowa a matakin da ta yi wasanni guda shida ta samu nasarori a biyar daga cikinsu, kuma shine abin da ya sanya ta a mataki mai kyau a fafutukar danganawa gasar cin kofin zakaru tsakaninsu da Manchester United, Chelsea da ita kanta Liverpool ɗin tare da Aston Villa. Billahi lazi, amma a wannan karawa sai suka koma tsaffin munanan ɗabi'unsu da suka saba yi, sake jiki, yin abin da suka ga dama, bari a zira musu ƙwallo a lokuta masu muhimmanci na wasanni, kuma su zama na cewa sun fara wasa ba tare da zafin nama ba ko na minti guda gabaki ɗaya. Duk da mun jinjina musu a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham na amfani da damarmakinsu da suka yi ƙwarai da gaske da kuma yadda suka fara wannan wasa cikin hanzari, amma wannan wasan ya gaya ma ƙarara a fili cewar bayanin da muke a nan wajen kullum na cewar Liverpool akwai sauran aiki a gaban su, sai sun inganta abubuwan har suna buƙatar tikitin dangana gasar cin kofin zakaru ya fito ƙarara a fili. Kalli ƙwallayen da aka ci su bana, ka kalli ƙwallayen da aka ci su kawai, ka kalle su, ka kalli ƙwallon farkon ba. Ƙwallon farkon da aka zira ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool a raga, wannan kana iya cewar ma kyauta ne. Kyauta ne. Alisson Becker ya zo ni ta shi da ko da Van Dijk ne da Joe Gomez suka toni na mamanta masa ya buga ƙwallon. Ƙwallon na biyu fa ana zaune zaman lafiya, Curtis Jones. Curtis Jones, ka san yadda zaka yi da ƙwallo ba Alisson. Alisson kawai ya dirfafa tsakiyar fili ya ɗaɗa ƙwallo. A ina ne kai ko a ƙwallon bakin titi da muke buga, in dai kana da mai horaswa zai ce maka kada ka kuskura ka buga ƙwallo cikin tsakiyar fili tashi guda. Zai ga maka in ƙwallon ma kuna so ku buga ta daga baya ne, ta gefe gefe ake. Alisson Becker ya ɗaɗo ƙwallo kawai, ɗaya daga cikin gogaggun 'yan wasansu da kake tunanin ya san duk waɗannan abubuwan a lokuta masu muhimmanci ba zai kwafsa ba. Shi ne ya kwafsa ba da kyautar wannan ƙwallo. Andre Gomes ya tura ƙwallon ya dada ita cikin yadda matakin da yake buƙata, ya dada ta ta bugi kafar ɗan wasa Joe Gomez ta tsallake mai tsaron ga Alisson Becker ta shiga zare, magana ya riga da ya ƙare. Na gaya maka matsala a cikin sassanin Liverpool yana nan 100% ko kaki ko kaso. Kuma wannan rashin nasarar ba ƙaramin koma baya bane a yaƙin su na samun wannan tikiti na gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai, saboda musamman idan ka dubi wasannin su na gaba-gaba da ke tafe, za su tunkari Everton, wasan hamayya na birnin Merseyside a filin wasa na Dick Hilson, za su je Old Trafford su tunkari Manchester United. Ina ga za su kai ziyara Villa Park ba. Za su kai ziyara Villa Park domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa a daidai lokacin da wasanni suka ci gaba da ɗaukar ɗumi. Wannan wasan wasa ne da ya dace a ce sun kwantar da hankalinsu, sun kwashi maki 3 domin shirin tunkarar abin da ke tafi a gabansu a sauran wasannin da ya rage musu a gasar ajin Premier, tunda kaga yanzu zance ake na maganar wasanni 9 a wasa 9 Uku daga cikin su baka da tabbacin ɗaukan maki, kaga saura shida. Wanda kuma in ka dubi jadawalin sauran ƙungiyoyin da suke takara tare da su a wannan gurbin, kana iya cewa Chelsea ma dai wasannin su gaskiya sai a hankali, amma Man U tana kusan ana iya cewar tserewa kawai take yanzu cikin kwanciyar hankali da wannan gurbi da take mataki na uku a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Magana ta gaskiya shine Liverpool tana cikin rikici, kuma wannan wasan ma da riƙe wasan da suka yi da mamaye shi da suka yi gabaki ɗaya, babu wani kuzari da suka saka, kuma ba saka wani nagarta akan ƙwallon ba. Kawai ƙwallaye ta fasin fasin ne, kamar irin walking ball ɗin nan da ake, wallahi ta ga maka kawai fasin fasin suka yi ta shikenan, wannan ba wannan, wannan ba wancan. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, ba za ka iya tuna wani lokaci guda da Liverpool suka saka su a matakin tashin hankali, suka matse su irin bar mu kashe kuɗin nan ba. Sun gagara yi, billahi lazi na ga maka sun gagara yin komai. Ga wani dama da kuka Cody Gakpo shirme, Cody Gakpo Allah ya sauke, Cody Gakpo sai addu'a kawai. Cody Gakpo ina kai Gakpo kakan wasan da ta gabata, Gakpo wanda ya zira zubra furfa masa asiri Luis Diaz. Yanzu Luis Diaz baya nan, asirinsa ya toni gaba kiɗa. Wallahi na ga maka Liverpool bai a wasanni 29 da suka murza a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier, a 11 daga cikin su kaɗai suka zira ƙwallo a mintuna 45 na farko. Kuma a waɗannan wasanni guda 29, mintuna 45 na farko, ƙwallon da ake tsammani Liverpool da zira 0.21. Ko da yaushe kakan wasan su, ko da yaushe wasannin da suke taka mintuna 45 na biyu sun fi taka rawa. A wannan karan sun ɗan yi ƙoƙari ne, amma ina kakarsu bata cimma ruwa ba, su ma kakarsu bata cimma ruwa ba. Su kan ba ma fara haƙo komai ba, sun fara haƙo ramin aka bazu ne su a ciki, shikenan sun mutu an gama magana, an binne sun na ga maka an binne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a wannan kara ƙwarai da gaske. An musu bugun ƙyalli ne kawai an wuce wajen, billahi ladi sussukan wake dan wuri, kamar yadda su Jamil B Adam suke a wajen su sun sussuke waken su da sauri. Duk dai ka gane, ba na ga maka ba, wallahi tallahi ba sai na ga maka ba. Arne Slot mai horas da 'yan wasan Liverpool shi da kansa yake wannan sakamakon mummunan sakamako ne. Shi da kansa ya faɗa, yace tabbas wannan rawa da suka taka ta kasance rawar da suka taka ta mummuna a mintuna 45 farko, amma kuma abubuwa sun inganta bayan hutun rabin lokaci. Da yake Arne Slot ba shi da kunya, cewa wai zaka ga da wuya ake samun damar maki akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Yace tabbas shi ma ya amince suna barin damar maki yanzu haka. Bayan nan kuma suna ƙoƙari na ganin cewar sun barar da maki a wasanni da dama. Shi da kansa ya faɗa haka. Kuma in ka duba za ka ga cewar ƙungiyar ta Liverpool, a cewar Arne Slot, sun yi rashin nasarori guda uku ne a cikin wasannin su 22 da suka gabata, inda ya bayyana cewar ana zira musu ƙwallaye ne a ƙarin lokuta, wanda ba wai su damar maki ne ake haɗa ake zira musu ƙwallo haka ba. Dake mutumin nan ba shi da kunya, yana ƙoƙarin kare kansa ne bayan kun yi rashin nasara. Haɓa malam, Allah ya sauka. Wannan fa koran sai kamata in gama gaskiya, wala ba dan sakamakon ba, saboda shi ba mai horos wanda ya dace da ƙungiya irin Liverpool ba ne kawai shikenan. Kalaman mai sunan shi ma ba John Terry ba mana, kalaman wannan tsohon dan wasan Manchester United din Wayne Rooney, bai dace da Liverpool ba ne kawai. An ci ku kana irin waɗannan maganganun. Allah ya sauƙi, ina ba da uzurin riƙa ne kawai ba. To ka haɗa damar maki me suka maka? Baka bari ka ba da damar maki abokan kara ba, an doke ka, aikin banza kina yi. Kai wanka ka faɗa kwata. Allah ya sauƙi. Mu dangana sansanin wasannin da ake shirin murza, musamman fafutukar dangana gasar cin kofin zakar Aston Villa da Chelsea, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United. Ƙarfe 8:30 shine lokacin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta kai ziyara filin wasa na Villa Park domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Aston Villa a daidai wannan gabar. Wannan wasan ƙarar a fili ana ce maka dama ce ga Manchester United, ko me faru a karawanta da Newcastle United, in dai ba rashin nasara ta ba, ta ƙara inganta tazarar da ke tsakanin ta waɗannan jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya guda biyu, har da Liverpool. Wacce Liverpool ko menene je zo ta riga ta rashin nasara, ta ba da dama Man U ta ƙara inganta tazara da ke tsakanin su yanzu haka. Kuma Man U za ta buga da Liverpool ba. In Man U suka buga da Liverpool suka binne su, kaga shikenan su sun samu tikitin su ba kai tsaye. Kuma za su buga da Chelsea. Za su buga da Chelsea yanzu haka, za su buga da Aston Villa idan ba kuskure nake ba. Duk za su buga da su. To ana iya cewar tikitin Man U a hannun ta yake a wasannin ta guda 10 da suka rage yanzu haka, tunda za ta tunkari duka jerin ƙungiyoyin da suke takarar neman lashe gasar, ko in ce suke takarar neman shiga jerin wato ƙungiyoyi na farko a ƙarshen wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa tana cikin matsala gaskiya. Akwai dalilin da yasa a kwanakin baya bayan nan suke taɓarar da maki kullum kullum. Da na bincika sai na ga to ai matsalar da aka samu shine ainihin ɗakin aikin nasu, tsakiyar fili kenan, ba lafiya ka baki da tsakiyar fili. Ba John McGinn, ba Youri Tielemans, ba Boubacar Kamara, wanda duka idan ka cire su a togar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ta rasa riƙe wasanni.
Ƙungiyar ta Aston Villa ta rasa maganar ɗaukar ƙwallo a tafi da ita akai wa ɗan wasan gaba. Ƙungiyar ta rasa wani kuzari da 'yan wasan suke bata tsakiyar fili ko shakka babu. Idan babu waɗannan 'yan wasan, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Aston Villa tare abokan karawa da kyau ba ta iya yi. Babu haɗaka a cikin wasan ta gabaki ɗaya ko na minti guda, ina ga maka. In dai kana bibiyan Aston Villa, ka san wannan zancen haka yake ko shakka babu. Akwai dalilin da yasa suka nasara ɗaya kacal a cikin wasannin su guda shida da ya gabata. Kwarai ku da gaske. Sun nitse, gwagwarmaya suke, amma kuma babban dalilin shine wannan yawan raunuka da na lissafa maka, inda tsakiyar filin ɗakin aikin ƙungiyar ke fuskantar ƙalubale a daidai wannan lokaci. Amma kuma ƙungiyar ɓangaren tsaron bayan ta bai rushe ba har yanzu. Saboda rashin nasarorin da suke duka, za ga bambancin ƙwallayen duk baya fan ɗaya biyu, la'akari da yadda sakamakon wasannin su ya kasance a kwanakin baya bayan nan. Abin da suka rasa kawai shine wannan ɗan wanda zai zo ɗan basu wannan kuzarin su ɗan farfaɗo, ɗan kunno wuta a cikin sassanin ƙungiyar. Chelsea ko ka sani, Liam Rosenior a faifan bidiyon da ya gabata na maka bayanai dangane da kalamansa, su matsalolin da suke fuskanta sun yawa. Su ga su mamallaka ƙungiyar yara 'yan koyon aiki, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar yaro ɗan koyon aiki, 'yan wasan ƙungiyar yara masu koyon aiki su ma. Yaran sun yawa ai. Yaran sun yawa. Tunda shi da kansa mai horas yake mana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea su da kansu suke ba kansu matsala, su ne matsalan kansu. Da ke tofa Chelsea ne matsalan Chelsea kenan. Tunda la'akari da abin da ya faɗa haka, wannan bayani yake 100%, abokina yana ga maka. Habawa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea tana cikin ƙalubale. Wannan kara ba mu sani ba, jan kati za a ba su, ƙwallo za a zira musu a bugun kusura ko bugun tazara, Allah kaɗai san musu. A shin wani ɗan wasa ne zai rasa lissafin sai ba da kyautar ƙwallo a zira ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea? Su kaɗai za su iya gaya mana wannan bayanin cikakke a karawan da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa ko shakka babu. Amma Rosenior, kamar da ka sani, mun samu cikakken bayani, ya gana da 'yan wasan, ya musu gargaɗi tare da jan hankalinsu na cewar ya kamata inganta abubuwan zaka a cikin sassanin wannan ƙungiya, kamar da mai horo sun ya bayyana. Na ce to shikenan, eh sosai ma kuwa, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance in har za su inganta ɗin kenan. Eh, in har fa za su inganta ɗin kenan a daidai wannan gabar, dan suna buƙatar inganta wannan al'amari, la'akari da cewar duka suna son tikitin dangana gasar cin kofin zakaru a ƙarshen kakan wasa da bana. Magana ta gaskiya shine wannan wasan wasa ne mai mahimmanci ga Aston Villa, wasa ne mai mahimmanci ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, amma kuma ya fi mahimmanci ga Chelsea. Saboda in ka dubi teburin yanzu haka, za ka Aston Villa makin ta 51. In ka dubi teburin za ka ga Man U tana da maki 51. Sai ka dubi ƙasa sai ka ga Chelsea tana can da makin ta 45. An ba su tazarar maki nawa kenan? Tazarar maki 6 kenan ba. To kaga idan suka samu suka doke Aston Villa, akalla sun rage wani abu. Tunda kuma gashi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ta yi rashin nasara, kaga wannan ya ƙara ba ta dama na ganin ta gyara lissafinta a wannan fafutuka da ake. Amma kuma rashin nasara da zai buɗe Man U damar shiga gabanta da tazarar maki 9, kamar da Aston Villa za ta ba ta tazarar maki 9 kai tsaye. Chelsea tana buƙatar wannan wasan ruwa a jallo irin yanzu yanzu ɗin nan ba. Amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance, yadda mai horaswa Unai Emery zai shiryo lissafinsa, la'akari da irin gwagwarmayar da ƙungiyar ta Aston Villa take a kwanakin baya bayan nan. Matsalar shine su idan suna gida, ka gane, in suna gida suna ƙullo ne, in suna gida duk ya duk rintsi za ga kawai sun tsira da mutuncin, sun san yadda za a yi samun su kwashi wani abu a cikin wasannin da suke taka. Amma bari mu ga menene Chelsea take da shi a cikin aljihunta a shirin su na tunkarar wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa. Mu dangana sansanin Manyu, mu karkare bayani kan fafutukar dangana gasar cin kofin zakar kafin mu dubi saman teburi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, kamar da na gaya maka, za ta tunkari Newcastle United ne da misalin ƙarfe 9:15 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves ita ce ke taimakon Manyu. Ta doke mata Aston Villa, ta doke mata ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool yanzu haka. To, idan har Manyu ta samu nasara a wannan karan, ya kamata su je su nemi Rob Edwards, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, su yi masa godiya na musamman. Saboda su suka saka su a matakin da suke, kuma su suka ba su damar buɗe tazaran da suke ƙoƙarin buɗewa yanzu haka a saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. In har suka samu nasara a wannan kara, in har suka samu nasara a wannan kara, in har suka samu nasara a wannan kara, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool sai dai mu ce mata Allah sarki. Sosai ma kuwa, makin su 48 yanzu haka, Manyu suna 51 ba kuskure nake ba. Kaga ko 51 in suka samu nasara za su kai 54, an fara zancen maki 6 tsakanin jerin ƙungiyoyin guda biyu yanzu haka. In har Manyu ta samu nasara a wannan kara. Idan kuma ita ma ta kwafsa, kaga shikenan, Liverpool tana iya ɗaukar kofin shayi ta kurɓa ta ce akwai sauran rikici har yanzu a wannan fafutukar da ake yi. Amma fa Newcastle United za su tunkara Wanda suka yi rashin nasara biyar a cikin wasannin su shida da suka gabata a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wallahi wahala kawai suke sha. Warware musu aiki kawai ake, na ga maka. Ita ko Man U ta kwashi maki 19 ne daga cikin maki 21 da ya kamata ɗiba ƙarƙashin jagorancin Mark Carrick ya zuwa yanzu, tun da mai horar su karɓi aikin horas da 'yan wasan wannan ƙungiya. An samu sauyin ababe, an samu sauyin ɗabi'a, an samu sauyin haɗaka, an samu sauyin lissafi gabaki ɗaya cikin sansanin wannan ƙungiya, kuma hakan ta haifi nasarori ne da maki iri-iri a ƙasan teburi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. To sai ma kuwa ga Fernandes yana bala'i, na ga maka. Ya ba da tallafin ƙwallo 13, ya zura ƙwallo bakwai shi da kansa. In kai jimilla ka gudumawar ƙwallo 20 kenan da kaftin ɗin ya ba wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan kakan wasan a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Zancen shi ne ko ina zaune ni kaɗai na tambayi kaina, nace to wai tsaya, menene Carrick yake ƙoƙarin yi a cikin sansanin Man U ne kan da wannan tawaga? Menene ainihin salon da yake so ya amfani da shi? Menene ainihin dabaran wasansa? Menene ainihin salon wasan da yake ƙoƙarin amfani da shi a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan wannan ƙungiya? Wala kawai ni da kaina zuciya na ta raya min Fernandes ne salon wasa. Nace to a wannan mun koma zamanin Ole Gunnar Solskjaer kenan. Kuma Ole Gunnar Solskjaer lokacin Fernandes ne ƙwallon. In ba Fernandes, in Fernandes ba ƙoƙari, ba wanda yake wani abu. Kuma a wasannin su guda biyu da suka gabata kafin karawa da Crystal Palace, Fernandes kansa ya mutu kara da West Ham United, lissafin kaga bai tafi yadda ake buƙata ba. Fernandes kansa ya mutu kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Everton, abubuwa sai a hankali. Sun da gida Old Trafford. A nan na zauna na dinga zuga Fernandes saboda rawar da taka. To Fernandes ne sala. In ba Fernandes babu Man U, in ba Fernandes ba Carrick, babu salon wasa, ba dabaran wasa. Fernandes ne salon, Fernandes ne dabara. Yanzu Man U tana tafiya ne akan abin da Fernandes kawai yake a cikin sassanin wannan ƙungiya. Ka dubi wasansu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, ƙwallon da aka samu bugun da ka sai tsaron gida, kamar da na bayani, da Lakwa ya ja Kunya, duk da Kunya nuna ilimi a wannan wurin, aka samu bugun, Fernandes ya bashi. Ƙwallon da Benjamin Sesko zira, Fernandes ya bashi wannan ƙwallon. Shi yasa nace ma ƙwallon ko ana buga ta ne domin biyan buƙatar Fernandes. Amma dabara rage ga Man U, in suna son dangana gasar cin kofin zakaru ko wani kakan wasa, Carrick zai basu. In suna son lashe gasar ajin Premier ko, su fita su nemi mai horaswa. Amma na gama zai yi wuya in ba Carrick aikin nan ba, zan ji mamaki, saboda ai yana da arha, ya gashi a hannunsu, kuma ba wasu kaya zai buƙata ba. Zai taɓa zama ya bugi teburi ya ce wani ƙarya yake ba, ya tunkari wani ya ce zan maka mugun duka in ba siyo min wani ba. To haka ne lissafin. Amma Man U ne ai sauƙi suke nema a kodoshe, suna so su riƙe mutumin da magoya bayan ƙungiyar ba za su yi masa kururuwa, su yi masa ihu ba, kuma ba za su taɓa yadda ba su yi Ole Gunnar Solskjaer ba, haka ba za su yi Michael Carrick ba, dan suna son fitattun 'yan wasan su, musamman waɗanda suka taka musu rawa. Carrick ɗin nan kana ganin sa yayi ƙoƙari a sansanin Man U 100%, shi yasa babu wani zance na maganar zagin sa ko shakka ba. Amma bari mu jira mu gani, tunda yanzu St James za su je ƙwarai da gaske, kamar yadda yake bayani, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle kuma tana cikin ƙalubale ne a halin yanzu. Wasan su ma da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton ta doke su a filin wasa na St James ɗin ƙwarai da gaske. Sun yi rashin nasara a wasanni guda uku a jere a gaban magoya bayan su. Yanzu haka suna mataki na 13 a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Amma kuma rabon Man U da ta doke su tun ana zancen watan Oktobar shekara ta 2020 ne, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Nace to ai kaji lissafin inda da sabo, amma wannan shine damar Manchester United na ganin cewa ta samu nasarar doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Newcastle United. Mai horaswa Michael Carrick na Manchester United ya tabbatar da cewa yana fatar Harry Maguire da shi da Luke Shaw su kasance a shirye domin tunkarar wannan kara, inda ya tabbatar da cewa 'yan wasan a lokacin da ya gana da manema labaran suna buƙatar ɗan takaitaccen lokaci domin ya sani shin za su iya buga wannan wasa ko ba za su iya ba. Saboda ya ce bayanin su ba maganar rauni ba ne, rashin lafiya ne, ba sa ɗauke da rauni ko na minti guda, kamar yadda Carrick ya bayyana. Carrick ya bayyana cewa a daidai wannan lokacin duka 'yan wasansa suna ci gaba da mayar hankali 100%, kuma suna ƙoƙari na ganin cewa sun fahimci abin da ake buƙatar su fahimta domin ganin cewa sun ci gaba da samun nasarori a wasanni. Carrick ya bayyana cewa kowane wasan da Man U take ci gaba da buga, kowane wasa wasan ne za su iya samun nasara a cikinsa, a cewar mai horaswa. Bayanai dai bayan ganawar mai horaswa Michael Carrick da manema labarai sun tabbatar da cewa Lisandro Martinez bai murmure ba kuma bai shirya tunkarar wannan karar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Newcastle din ba a filin wasa na St James. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance ƙarfe 9:15. Yanzu lokaci ne da za mu dangana saman teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Newcastle United mun kammala da ita da Man, sai mu dubi Manchester City da Nottingham Forest, karawar Brighton da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, kafin mu karkare bayani a sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. A fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City Ƙarfe 8:30 ne wasanta da Nottingham Forest kamar da ka sani a filin wasanta na Etihad, yayin da Arsenal za ta kai ziyara filin wasa na Amex da misalin ƙarfe 8:30 ko shakka babu. Manchester City yanzu haka ƙungiya ce wacce mai horas da ita Pep Guardiola yake jin daɗin murza wasanni a ranar Laraba. Don wasanni 24 ya horas a gasar ajin Premier a ranar Laraba, ya yi nasarori a 26 kamar yadda bayanai daga alƙalmar ƙididdiga suka bayyana. Kaga ana iya cewa wannan rana ta Laraba tana iya kasancewa rana ce ta sa'a a gare shi mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Amma magana ta gaskiya shine City fa suna ci gaba da gwagwarmaya har yanzu, musamman wajen riƙe wasannin nan da kullum muke magana, wanda dama salon Pep Guardiola ne. Amma kuma gwagwarmayar da suke ya sa an fi mai da hankali akan sakamakon wasannin, saboda sakamakon wasannin shine mafi muhimmanci. Baya so ya zama da cewa an tafi an bar ƙungiyarsa ko na minti guda. Zai zo ci maka babban damar samu tikitin gasar cin kofin zakaru, amma a ganansa da manema labarai a ranar Talata da ta gabata, kasan mice ya ce yanzu suna maki 5 ne tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, dan haka ba su isa su barar da maki ba. Abin da ya faɗa kenan. Nace to ai ka ji tsiyarka. Mu kuma matsalar shine ba mu da mantuwa cikin sauƙi, ba mu da mantuwa cikin kwanciyar hankali ko na minti guda. Nace to ai kaga lokacin da wannan bayanin yake kenan 100%. Kamar yadda muka yi magana da Isa Muhammad, dan wasan na manta sunan ƙungiyar sa ƙasar Mauritania, ya ce ai dabara ne abin ka da dan ƙwallo, shi dama ya san duk dabarun nasu. Yace min duk dabara ne dama, kada ya zama da cewa ya sa an fara hayaniya ne kaza da kaza. Nace masa wallahi na fahimci bayanin. Yace amma kuma a ɗakin canja ka idan sun je 'yan wasan gaya musu yake bayanin guda ɗaya shine har yanzu wannan kofin yana nan a bakin layi, muna iya ɗaukar sa idan har mun riƙe wuta ko shakka babu. City ta samu nasarori a wasanni guda huɗu a jere, ga na biyar ɗin idan sun jajirce za su tunkari ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest ko shakka babu. Kuma City gaskiya a wasannin da suke taka a gida, rabansu da su rashin nasara ana maganar wasanni 13 kenan yanzu rabon da a doki City a gida, don tun karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayer Leverkusen da ta zo doke su shikenan. Yawwa, sun yi nasarori a wasanni ɗaya har guda bakwai da suka gabata a jere duka a cikin sansanin wannan filin wasa na Etihad ko shakka babu. Ita kuma Forest hayaniya ne kawai. Mai horaswansa na huɗu a wannan kakan wasan. Sosai ma kuwa gashi sun yi rashin nasarori a wasanninsu guda uku da suka gabata tun nasarar da suka samu a ƙasar Turkiya lokacin da suka doke Fenerbahce da ci 2-0 wasan farko da mai horaswan ya horas a gasar cin kofin Europa ko shakka babu. Matsalar su shine ba sa iya tare gida, ba sa iya zira ƙwallon raga. To kuma gashi Pep ya tabbatar da cewa Erling Haaland ya murmure, ya dawo, ba wani zance na maganar ƙalubale ko maganar rauni, zai iya taka wannan wasa daga mintin farko. Haka zalika shi ma Nico O'Reilly, Pep ya tabbatar da cewa O'Reilly ya murmure, ba wani zance na maganar ƙalubale, zai iya taka wannan wasa cikin kwanciyar hankali. Duk da Pep din ya nana da zancen cewar suna buƙatar su kammala atisaye kafin su yanke hukunci na cewar shin 'yan wasan guda biyu za su iya tunkarar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Nottingham Forest ko ba za su iya ba a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Akwai sauran rikici. Pep ya sani ba maganar ƙofar kuskure, nasara yake buƙata a yanzu don ya ci gaba da taka tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a saman wannan teburi na gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kasan akwai wani muhawara da aka fara tafka ne dangane da maganar bugun kusurwa da bugun tazara, bugun kusurwa, bugun tazara, bugun lungu, kowa na ta faɗan abin da ya ga dama. Mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City sai ya karkare bayanan cikin kwanciyar hankali daga kasan me yake dan kasan Arne Slot ya soki abin ai. Ya ce ƙwallo baya daɗi yanzu saboda kowa damuwarsa wannan abin ne, bugun kusurwa, bugun tazara, bugun lungu shine abin da kowa mai da hankali akai. Pep da aka masa tambaya sai ya ce dole ne kowa ya amince da abin da ake halin yanzu, inda ya bayyana cewar dole ne in zaka zaɓi tsakanin ɗayan biyu ne, ko ka tsaya kana ƙorafi ko kuma ka ɗauki abin ka mai da shi salon ka kai ma tun da yanzu zamani ya zo da haka. Nake kaga Pep ya gama magana. Pep ya ga kaga Arne Slot shi yana ƙorafi akai kuma yana amfani da abin, tunda ai ƙwallayen su guda bakwai da suka zira kafin wannan kashin da suka sha duka daga bugun kusura ne da kuma bugun tazara. A ga na manta Salah ya zira ƙwallo, ban yi maganar sa ba cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. To an ci su ne ba shine bayani, amma dai bari mu jira mu gani. A nasa ɓangaren mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal Mikel Arteta shi cewa ma yana cikin takaici saboda ƙungiyarsa ba ta yi amfani da damarmakin da take samu 100% ba a wannan ɓangare na bugun kusurwa, bugun tazara da bugun lungu, wato set piece kenan a turanci, kamar da mai horaswan ya bayyana. Wallahi abin da ya faɗa kenan. Yace shi baya jin daɗi ne saboda ya kamata ce sun zira ƙwallo fiye da yadda suka zira a wannan lissafin ko shakka babu. Yanzu haka Arsenal ta zarce tarihin ƙwallaye da aka fi zirawa a bugun lungu a kakan wasa guda. Dama tarihin 16 ne.
Shi yanzu sun zira ƙwallaye 17 daga bugun lungu, wato bugun kwana kenan a turanci. Dan kafin wannan wasan ma, mai horaswa Fabian Hurzeler na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton shi ma ya nasa ƙorafin, ya ce shi kuma Arsenal suna ɗaukar lokaci ne, wai za su daɗe kafin su saro bugun lungu idan sun same ta, musamman idan har ya zama da cewar suna jan ragamar wasanni. Abin da ya faɗa ke ce suna jan ragamar wasanni, in dai har ka tsinci kanka a wannan matakin, to Arsenal sai sun daɗe kafin su bugo wannan bugun lungun ƙwarai da gaske saboda su ɓata lokaci. Yace suna ɗaukan kusan minti guda. Nace kambala, yanzu ɗauki minti guda ko ai an samu damuwa kenan. Me za a yi haka da za a ci har minti guda? To shine bayanin. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance da ƙungiyar ta Arsenal za ta yi a filin wasa na Amex tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton. Ko shakka babu. Ka san Arsenal matsalanta a kwanakin baya bayan nan da nake ta mai da hankali akai shine gwagwarmayar da suke a wajen gida. Sun je Wolves, kaga ƙalubalen da suka fuskanta. Sun je Gtech Community Stadium na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, kaga ƙalubalen da suka fuskanta. A kwanakin baya bayan nan fa kenan. A kwanakin baya bayan nan fa kenan. To sun dangana filin wasa na Tottenham, sun warware wa Tottenham aiki, ana yi cewar falillahi alhamdu, masha Allah, sun farfaɗo, amma kuma wasa ɗaya ne a cikin uku da na lissafa. Kaga wannan lissafin ta wannan ɓangaren nawa, gwagwarmayan ya fi bada rinjaye. Dole su jajirce, ba maganar ƙofar kuskure a halin yanzu, tunda su ma Brighton ɗin dai hayaniya ne da Allah da Annabi. Duk da rashin nasara biyu suka a wannan kakan, amma sun yi kunnen doki ne ka 40 ina haka ma billahi lafi kunnen doki kawai suke kullum kullum, kunnen doki suke. Wasa sun fafata kusan wasa 10 ma, wanda a wasa 10 ma ana iya cewar a 10 daga ciki duk ya zama na cewar duk ba a zira musu ƙwallo ba. Amma kai da Allah, hayaniya ne. Ku dage kawai, kuna da nagarta, kuna dukkan abin da ake buƙata. Kuma kaga irin wannan wasan a irin sa ne Arteta ya kamata ya hutar da su Jurrien Timber nan, duk da Benjamin White baya nan, ya hutar da ɗan wasa, menene sunan shi, Martin Zubimendi a tsakiyar fili, ya saka Christian Norgaard. Norgaard wani dare ne jemage bai gani ba a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arteta nan yana da kayan takaici shi ma, san zuciya, san zuciya, san zuciya ne ƙarshen sa ai. Billahi lazim bai bi hankali ba, san zuciya ne zai sa a kashe shi. Gasar ajin Premier ba, yana zaune san zuciyar nan zai zuciyarsa zai bindiga kawai shikenan. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal mai horas da ita Mikel Arteta ya bayyana cewar tabbas suna lissafi dangane da ɗan wasa Declan Rice, kuma suna fatan cewar zai murmure a wato domin ya tunkari wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta menene sunansu Brighton din a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dangane da Martin Odegaard, mai horaswan ya bayyana cewar tabbas ya samu sauƙi ƙwarai da gaske, amma sai sun duba sun ga yanayin wato jin daɗin da ya samu daga wannan lokaci da ya gana da manema labarai zuwa lokacin wasan. Arteta ya bayyana cewar za su duba Kai Havertz shi ma su gani shin zai iya ko ba zai iya ba, inda ya ba da tabbacin cewar Benjamin White babu shi a cikin wannan wasa ko na minti guda karawar ƙungiyar ta Arsenal da Brighton a filin wasa na Amex da misalin ƙarfe 8:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Makarkare ta a birnin Madrid. Na so in bar Madrid din ne ba, amma na fasa. Me mu yi magana. Ni na so in bar Real Madrid din ne, amma na fasa 100%. Bara mu tattauna kan al'amarin su a daidai wannan lokaci. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid yanzu haka an bayyana cewar mahukunta a cikin sassanin ƙungiyar sun fara jin tsoron abin da zai damu zai faru kai daga yanzu a ƙarshen kakar wasa ta bana, la'akari da yadda suke ganin ƙungiyar ta Real Madrid tana buga wasanni da kuma yadda sakamakon wasannin da suke kasancewa. Nace to an zo wajen. Eh, a an iso aiki, an iso. Eh, sun ce suna cikin damuwa 100% kan yadda abubuwa suke tafiya. Suna ganin ƙarshen kakan wasan ba zai kyau ba ko na minti guda kan yadda wasannin suke tafiya. Nace laifin waye? Ana zaune zaman lafiya ko ka kori Alonso, kuka sallame shi, kuka kawo mai horos wanda yake ƙoƙarin koyon aiki, ba shi da wani ƙwarewa ko na minti guda, kuka ba shi wannan aiki, kuka ce ya ceci ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a lokacin da ba ta buƙatar ceto. Dan lokacin da abin ya karɓi aikin nan, Real Madrid ba ceto take buƙata ba, tana buƙatar a bar wa direban ya ci gaba da tuƙa motarsa ne. Aka ce masa ka sauka gaba da wuri, sai aka ba ɗan koyon motar. Kaga ko ai dama dole a kisa. Yana nan yana ƙoƙarin kashe ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a halin yanzu mai horaswa Arbeloa, ko shakka babu. Dan na bincika alƙalmar ƙididdiga, kana ji ai, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewa Xabi Alonso lokacin da aka kore shi a wasanni 28 da ya horas, rashin nasara guda biyar kacal ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta yi a wannan lokacin: Atletico Madrid, Liverpool, Celta Vigo, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Ka san dai Barcelona, Manchester City, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico kowa suna iya doke shi a duniyar ƙwallon ƙafa. Waɗannan wasannin a nan ne Alonso ya rashin nasara. Ana ƙorafin cewar bayani na gaskiya shine yana gwagwarmaya a manyan wasanni. Dan manyan wasannin to su kullum za a dinga buga ne daga lokacin da ake buga sa zuwa ƙarshen kakan wasa.
Ba zai taɓa yiwa ba. Rashin nasararsa ya kasance a matakin kashi 100, kashi 17 ne rashin nasarar dai a cikin wasanni 28 da ya horas a matsayin sa na mai horas da 'yan wasan Real Madrid. Shi shine laifin za ka hore shi. To shikenan. Shi mai horaswa Arbeloa yanzu da aka kawo domin ya ceto ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, na riga na ga maka dama. Ya yi rashin nasara a wasanni guda huɗu daga cikin 12. Bari ka ji waɗanda suka doke shi: Albacete, Benfica, Osasuna, Getafe. Albacete, Benfica, Osasuna, Getafe su ne suka doke mai horaswa Arbeloa a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Rashin nasara kashi 33 ke da shi. Bai buga wasa 20 ba ma tukuna. Shi wancan 28 ne ake lissafin yana da kashi 17. Babbar matsalar a halin yanzu ita ce ba ma alƙalmar ƙididdiga ko lambobin ba. In ka kalli yadda ake buga wasan, zaka gane cewa akwai damuwa. Karawansu da wannan mai suka buga Getafe nan, wasan da suka murza a ranar Litinin da ta gabata, kawai lissafin su shine a ba Vini ƙwallo a jira a ga abin da zai shikenan. A ba Vini ƙwallo ka wai Gonzalo Garcia ma yana buga ƙwallon ko ba buga wasa masa, saboda ba a samu sa da ƙwallon to ba a samun sa. Lokacin da mai horaswa Xabi Alonso ke Real Madrid, lokacin da wannan dan wasan ya samu mintunan taka wasa da Mbappe ya samu rauni uku rigis ya zira a raga. Mai horaswa wanda ke da dabara ke nake da salo kuma ke haɗa lissafi domin ganin cewa an buga ƙwallo ta hanyar da dace kuma kowa an ba shi haƙƙinsa a gurbin da yake buga. Maganan shine a halin yanzu 'yan wasa ma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid din an bayyana cewa ɗakin canjika sun fara sanya alamun tambaya kan shi karan kansa mai horaswa Arbeloa dan ba shi da cikakken goyon bayan su. Bayanan sun tabbatar da cewa lokacin da ya karɓi wannan aiki an samu sauyi dangane da yanayin ɗakin canza kaya, amma kuma daga bisani yanzu haka an bayyana cewa wannan sauyin ya gudu ya bar shi da shi da 'yan wasan suna zaune ne kawai sun zuba juna ido. Maganar gaskiya shine ma tawagar 'yan wasan Real Madrid ɗin gabaki ɗaya babu shugabanni ne kawai da za su tsaya su zagi wannan, su zagi wancan, su jefi wancan da takalmi, su ɗura wancan ashar ɗin ga maka a ce a tashi a jihar ƙwallo kuma a je a buga ta tabu. Kana ganin Mastantuono nan dan ba shi da kunya, karawar Real Madrid da Getafe jan kati aka bashi ya tafi yana ta hayaniya yana ta zage-zage. Wai shi haba malam, kai Madrid fa suna cikin komai da su yanzu a yi a hankali, wallahi sai a hankali. An ce Madrid suna sayan gwarazan 'yan ƙwallo ne su haɗa su a guri guda su taka wasa. Yanzu wa gwarazan 'yan ƙwallon su Vinicius ko kuma su wannan mai sunan shi wanda aka siyo ɗin nan Hausa, su ne gwarazan 'yan ƙwallon da za su buga maka mene? Ai wanda suke buga ƙwallon su a Madrid a matakin ainihin Real Madrid da muka saba kallo, su Alvaro Carreras ne ga maka. Carreras ne sai Kylian Mbappe kawai. Shi su biyu ne kaɗai zan iya ce maka za su iya ɗaukar ƙwallo su buga abin da ake buƙata, sai Antonio Rudiger. Waɗannan asalin 'yan ƙwallon Madrid ɗin kenan. Kuma in ka duba za ga Antonio Rudiger shi burbuɗin sauran 'yan wasan Real Madrid masu nagarta ne da suka tafi na ƙarshe-ƙarshen nan na baya ba. Shi ma in ya tafi yanzu ya fi tsawon Toni Kroos. Ya riga tafi da tafiyarsa, shikenan magana ya riga da ƙarshe, sai a bar su da Dani Kafa. Amma bayan nan sai waye ne? Su Arda Güler nan duk kame kame ne da Allah ka manta. Su Tchouameni nan duk hayaniya ne da Allah ka manta. Ka je ka kalli 'yan ƙwallon da Madrid ke da shi da. Ka kalli lokacin da ake lashe gasar cin kofin zakaru akai-akai malam. Ka kalli yan lokacin fa su Gareth Bale miliyan 100 aka siyo shi, amma dan benci ne. Isco ne zo koma buga gurbin sa yana zaune yana kallo. Alvaro Morata dan benci ne, ƙwallo 20 yake zira a kakan wasa. Dan benci ne amma. Madrid din da kenan. Ainihin Madrid da muka saba kallo. Amma wannan Madrid kai da Allah hayaniyar banza dai kawai, a dai buga dai kawai shikenan. A buga dai yar waldan thank you, a samu na wanka kuma a samu na kashewa, dan akwai kuɗi. Ina gama akwai na kashewa kan bila adadin, billahi lazi. To yanzu wanda na bayyana kiran ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar idan har yana cikin filin wasa, Kylian Mbappe, bayanai sun tabbatar da cewa yanzu haka dan wasa ne shi wanda ba sai an yi masa tiyata ba. Zai murmure saboda hutu aka bayyana cewa yake buƙata, zai kuma da fagen daga na cito da sauƙi in zai daɗin ka da sauƙi, amma zai wuya ya kasance a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Celta Vigo a ƙarshen wannan makon. Ranar Juma'a ne ma za su fafata wannan wasa babu Kylian Mbappe, Jude Bellingham, Dani Ceballos, dan wasa Eder Militao da kuma David Alaba, wataƙila ma da Alvaro Carreras wanda duk sun an samu ɗan takaitaccen rauni a kara da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Getafe a ƙarshen ko a ranar Litinin da ta gabata. Sosai ma kuwa Rodrigo kuma shi kan mai uwa jawabi ya gabaki ɗaya. Ya je ya yaga gwiwansa ne kawai, ya hallaka gwiwan gabaki ɗaya, gwiwan ta hallaka, gwiwan ta lalace. Yanzu shi ba shi da zance na maganar gwiwa, sai ya jira bayan shekara guda. Irin raunin su Militao nan ya samu shi ma. Sai ya dawo kawai, sai nan da shekara guda ƙarshe ba zai murza leda a gasar cin kofin duniya ba na shekara ta 2026.
Allah ya sauke. Su Rodrigo ma dai ga su nan ne kawai, kai dai a lallaba dai kawai shikenan. Vini fa ana ta zuga shi ne saboda ya kakan wasa uku ya zira ƙwallo 20, ya ba da tallafin ƙwallo 20, an ci ya kamata ya lashe gwarzon ɗan wasa a duniyar ƙwallon ƙafa, ya kyautar Ballon d'Or. Shikenan bayani kenan. Wanda Rodri da ya lashe ga kyautar Ballon d'Or ɗin, shi yana matsayin ɗan wasan da yake buga gurbin lamba 6, ya zira ƙwallaye 17 a wannan kakan wasan, ya ba da tallafin zira ƙwallo 13, yana buga gurbin lamba 6. Billahi lazi, amma an ce Vini ne kamata ya lashe, bai ci ba. 'Yan Madrid sun yi zanga-zanga, an yi hayaniya. To su ne wai wannan Vinicius yanzu da wannan kakan ƙwallo 13 kawai ci ba. An buga kusan wasa 50 amma Vini ya sha ƙwallo 13, amma shi wai ake tunanin zai ɗauki Madrid ya kai ta ina? A je musu ne tare. Yanzu ma ya ɗauki hanyar Amerika kai a daidai wannan gabar ka ƙarshen wannan faifan bidiyo. Kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko ina kake a faɗin duniya a ko da yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.